Halal abu ne na halal, Allah ya halatta maka shi. Da za ka yi amfani da shi daidai wa daida, an halatta maka shi. To amma sai shaitan ya zo ya faɗaɗa maka damuwa da shi don ya mantar da kai aiki da za ka yi na ibada da za ka samu lada. Duk mutumin da ya yi gida, gwargwadon ya zauna da iyalinsa guda huɗu, gwargwadon yadda yaransa za su zauna, ya samu motar shiga guda biyu, ba ta yi yau ya shiga waccan, gobe ya shiga waccan, ko guda ɗaya ma wani samu sai ya shekara 5 da ita ko 7, daga baya kuma ya sai ya canja wata, daga baya sai ya canja wata, duk ya nan. To sai Iblis kuma ya zo ce ai ɗaya ai ta yi kaɗan, sai an yi 3, 4, 5, 10, 15, 30. Adadin waɗannan motocin da za ka sayar da guda biyu a makwabtanka da ke dama da kai, za ka iya siyar da gidaje wajen 20 da kuɗin wannan motar. Abincin wata guda gida wajen 20 za ka siyar. Ka sayar da guda biyu a hagun ɗinka haka, ka sayar da guda biyu a haka can haka, ka siyar da mutane masu yawa. Inda za ka ware kuɗin mota 6 ka sayar da su manya-manyan motoci masu tsada, ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su je su karanta medicine a ABU Zaria? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su je su karanta agric? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su karanta accountancy, waɗansu karanta engineering, waɗansu karanta kaza? Ɗalibai nawa za ka tura jami'ar musulunci ta Nijar su je su yi karatu? Nawa za ka tura Sudan su je su yi digiri na Arabic ko Islamic studies su dawo su zo su karantar da addini a ƙasar ka? Adadin na da yawa, amma duk sai Iblis ya hana ka yin wannan, sai ka shagaltu da mubah, ka ƙyale abin da ya fi wannan muhimmanci. Wannan mubah babu lada ko nasisin kobo a ciki cikin adadin motocin, amma in ka sayar ka ciyar fa lada mai tarin yawa. Sai ke ya shagaltar da kai akan wannan. Idan ka zo riga, idan ka samu kaya set 10 sun ishe ka kai ta yawon ka da su, kai shekara baka canza waɗansu ba, amma sai kayi 200 ko 300. A maimakon wannan raran da suka hau akan 10 ɗin nan, rara ce kawai. Wani inda kuɗin su kaɗai ka ɗauki kuɗin kayan ka set 20, za ka ciyar da mutane masu yawa da ake fama da yunwa da fatara. Za ka taimaka mutane a asibitoci da suke cikin fama da wahala da azabar rayuwa. Asibiti ba magani, za ka taimaka da yawa. To amma duk sun ke ya hana ka wannan, sai ka zo gasar riguna, gasar motoci, gasar gidaje, nau'in kayan abinci kawai kai kaɗai sai a shirya maka abincin da mutum 5 za su ci, kai kuma kai kaɗai ne akan tebur ɗin. A ci rabi, a zubar da rabi, rabi a ba kyanwa, rabi a ba kare, rabi kuma a ba yan wanke wanke. Haka kawai zai kawo maka wannan shirman ka je kai tai a rayuwarka, ya haɗa yin aikin lada. Idan ka zo za ka fita da safe ofis ɗinka ko wajen aikinka ko kasuwancinka, daga wanka zuwa ka shafa mai, zuwa ka goge haƙoranka da man goge haƙora, da ka tsaya a gaban dressing mirror ka karya hula nan, ka canja can, ka yi nan gurin, sai ka ɓata awa 3. Awa 3. Inda salatin annabi ka yi awa 3 kana yi, nawa za ka yi? In tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ka yi awa 3 nawa kana yi, nawa za ka yi? Inda kafir ka danna na Khalil al-Husari na karatun Qur'ani cikin awa 3 sisti kafir wajen izu nawa zaka ji? Zaka izu mai yawan gaske wanda zai rayar da zuciyarka. Amma sai shedan ya shagaltar da kai da abubuwan da suke halal ne, amma ya faɗaɗa maka su, ya shagaltar da kai ka kibin Allah. Ɗaya cikin kaidin shedan kenan, sai ya shigar da kai wannan kai sai cin abinci ɓata lokaci, wanka ɓata lokaci, shafa mai ɓata lokaci, goge haƙori ɓata lokaci. Ka fita wai kayi ado, kai na yi kuwa, ka dawo ka sake kallon gilas, ka gyara abin nan, ka gyara, ka sake fita kawai kawai mahaukaci. Kai ta yin wannan. Idan ka zo mota kuma an dan goge ta kaɗan, ranka ya ɓaci, kana wajen mai fanal bitin, ya za a gyara can, ya za a tayar da wannan kuma sigina ta fashe, ya za a gyara nan, ya za a yi nan, ya za a gyara wata bamba, ya za a gyara miro. Ka je ka shiga cikin wani kwatami, wata unguwa an yi ruwa da damana ya bata ma mota, kana ta damuwa, kana tsaki wajen gyara waɗannan, sai shaiɗan ya ci maka awanni masu yawa wanda baka yi aikin alkhairi ba. Ba kai ziyara asibiti ba ka ga mara lafiya, ba ka je ba ziyara makabarta, kai addu'a ga iyayenka da malumanka da yayyanka da danginka da suke wajen, ka tuna cewa ni ma ta rana za a kawo ni nan. Baka yi wannan ba gaba ɗaya, sai dan sai bata maka lokaci akan abin da yake na shirme. Yanzu yau gasa da ake ta neman kuɗi ba wai dan a toshe bukatan rayuwa ba ne ba, an fi ƙarfin bukatan rayuwa. Gasa ce na akai wani matsayi cikin kuɗin, gasa ce na akai wani matsayi, tunda mutane suna bikin wani ya samu biliyan 1, yana fati dan na ya mallaki biliyan. To dan Allah idan kana da mace 4 da ƴaƴa 10, naira biliyan 1, wato miliyan sau miliyan, shekara ba kai da su kafin ku cinye wannan kuɗin, abinci, sutura, kuɗin makaranta. Amma duk da wannan fa, inda za ka yi shekara 50 kana yi, kuɗin ba za su kare ba. Matukar abinci ne wanda za a ci a ƙoshi.
Sutura makaranta miliyan 1 sai ku shekara 50, to baka da lamunin kana zaka kwana 50 nan gaba. Ba wannan tabbas din. Sai ka tara kuɗi ko baka tara kwanakin da zaka cinye su ba. Rigima na ai. Kuma kana ta ƙara neman su, baka sallan jam'i, baka karatun Qur'ani, baka istighfari, baka hailala. Kawai kana ta shirmen rayuwa. Ya za ya fuwa ne duk abin da aka fito da shi ne yayi kana ƙara bin sa. Shi kuma yayi ba zai kare ba har ka mutu, har in mutu yayi ba zai kare ba. Duk abin da ka sa a gaba ka ce shi ne manufarka, ka sa ya mace a gabanka, to ranan da ka gajiya ka zama tsufa, ka tsufa, rannan kuma matasan ƴan mata suka balaga a wannan daren da ka tsufa, a wannan daren suka balaga. To sai ka kuma. In ta mota ce ta yayi, shekarar da aka fito da samfurin motan yayin, an zo an fara tallanta, kai kuma saura minti 5 ka mutu. Ga yayi kuma ga mutuwa. Kana da kuɗin da zaka sai motar fa, inda za a kunyatar da kai kenan. Amma shine lokacin ya kure saura minti 5, ga kuma yayin za a yi, to wanne za a fasa, yayin ko mutuwar taka? Ba ɗaya da za a fasa. Masu yayi za su, kai kuma dole za ka mutu. Sai dan duk ya shagaltar da ɗan adam ya ɓata ma lokaci akan wannan. In ka tsaya hira taka irin da ta dace da matsayinka, ka tsaya hira a wurin mai shayi, ka tsaya hira a wajen mai balangu, sai a yi ta musu da kai akan kallon dambe, akan kallon ƙwallon kafa, sai a yi ta musu da kai awa 3, awa 4, har 30 dare. Duk ka ɓata lokaci akan wannan shirman. Yan kuma a gida ne mutum ya sa satellite a gaba ya kura mata ido, sai ya kai ƙarfe 3, ya kai ƙarfe 4 bai damu ba. Ya ga channel, ya duba wancan, ya ga wannan, duk ya shagaltar da shi. Haka rayuwar take, wani a sa masa kallon dambe ya tayi, wani kallon boxing, wani kallon ƙwallon kafa, wani kaza, wani kaza, haka kawai, wani sinima da shirme, mutum duk ke dan ya ja shi akan waɗannan ababen ya ɓata masa lokacinsa. Mataki na biyar kenan, in ya kasa da kai akan wannan, sai mataki na shida wanda ya fi kowanne ban mamaki. Mataki na shida shine sa ka shagalta da aiki mai kyau ka ƙyale mafi kyau. Ayyuka ne guda biyu, wannan mai kyau ne, wannan mafi kyau. To Iblis in ya tabbatar duk ya kasa cin nasara akan ka a matakan baya, dole sai ka yi aiki mai kyau din. To sai ya hana ka yin wanda yake mai yawan lada, ya dakatar da kai a mai ƙarancin lada. To shi har malamai suke cewa Iblis na iya buɗe maka ƙofa ɗaiɗai har guda 70 ta alkhairi don ya samu daman jefa ka zuwa ga sharri ɗaya ko bin ƙanƙantarsa. In ka wannan matsayin ba, sai ya ma ƙofofin alkhairi da yawa don ya samu jefa ka ƙofar sharri guda ɗaya, ko don ya toshe maka abin da yake mafifici, ka yi ta yin wanda yake mai ƙarancin lada, ba ka yi wanda yake mai fifiko ba. To wannan yana daga cikin sharrin Iblis. Sai har malamai suke kawo wata kisa a wannan babi na sai wani bawan Allah ne wata rana yana barci a gindin wani garu, gindin wata katanga. Yana cikin barci sai wani dattijo zo tashe shi, haba bawan Allah, ka zo ka yi ta barci, ka tashi ka je mana ko alwala kai nafila raka'a biyu, ai ya fi maka da barci kana bata kanka lokaci. Sai ce gaskiyar ka, sai tashi ya bar wajen ya je alwala ya koma gefe guda yana sallah. Yana cikin sallah sai wannan katangar ta faɗi daidai inda ya tashi. To Iblis ne ya zo ya ga wannan katanga ta kusa tsagewa, idan ta faɗo kan wannan bawan Allah mummuni ya mutu to yayi shahada. Saboda annabi ya nuna cewa duk wanda katanga ta faɗo masa ya mutu yayi shahada, wanda gobara ta ci shi in mummuni ne yayi shahada, wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a yayi shahada. Duk hadisi sun tabbata kan wannan. Sai ya hana ka wannan shahada dan ka je kai sallar nafila raka'a biyu in ka dace da shahada. Dan tsabagen sharrin Iblis. Saboda haka sai mutum yayi mujahada. Wannan shine mataki na shida, ya ta shagaltar da kada ababai waɗanda suke masu muhimmanci ne, amma dan kar kai wanda ya fi su muhimmanci. Yanzu kaga misali, zaka samu wani attajiri baya jin kyashin ya ware kuɗi ya gina masallaci. Gina masallaci ko yana da me? Yana da muhimmancin sa. Amma lokacin da mutane suke cikin cuta ta jahilci, a wannan lokacin ka samu wani malamin addini guda ɗaya, ka ware masa kuɗi ₦10,000, ka tura shi ƙauye ya je ya zauna, ka ware kuɗin shekara guda, ka ce masa ga littafin ahalari, ga kuma juz'u tabaraka daga tabara zuwa nasi izu 4, Ga littafin arba'una hadis, ga 10,000 10,000 har zuwa shekara ɗaya, nawa kenan? ₦120,000. Ka tara mutanen ƙauyen nan wanda adadin su kila mutum 300 ne, 400 ne, 500, ka zame musu malami a gindin bishiya kullum har daga nan zuwa shekara ɗaya, a samu lalle sun iya wannan arba'una hadis ɗin daga farko zuwa ƙarshe, lalle sun iya juzu'u tabaraka, lalle sun iya ne ahalari. Za a iya wannan a shekara ko ba za a iya ba? Wannan kuɗin da zai kashe nawa ne? ₦120,000. Idan ya wannan ya gina mutum kusan 500 da matansu da 'ya'yansu, kuma ya gina malamin, kila malamin albashinsa a wata a cikin gari bai kai haka ba, ko a gwamnati yake ₦10,000 ai suna da ɗan kauri idan an kwatanta da albashi irin na gwamnati. To ya wannan ka gina gaba ɗaya, to sai ka zo a maimakon ka kashe wannan ₦120,000 ka gina mutum 500 da matansu da 'ya'yansu, shikenan sai ka zo ka kashe 500,000 ka gina musu masallaci. Ba su iya sallah ba, tumaki su rinka kwana a masallacin. Yanzu a wannan lokacin muhimmancin wannan ya karantar da su ya fi muhimmancin gina masallaci, dan ba su iya sallah ba. Sallah su yi ta a waje ma mana, har mutum in ya mutu yana yin sallah a waje bai taɓa shiga masallaci ba sai ki shiga aljanna. Amma in mutum ya shekara 100 yana sallah a masallaci bai iya taufa. To kaga waɗannan ababai ne masu muhimmanci, amma sai shi dan shigaltar da kai da abin da bai kai wannan ba. Ko gina islamiyya, wani dan uwanka attajiri ya gina masallaci, a maimakon kai kuma ka zo ka gina islamiyya, kai kuma sai ka ga ya za ka kai masallaci dan ka yi gasa kuma da wani kuma. Ko wani ya gina makaranta, a maimakon kai kai asibiti dan kai ku yi maimai, kai kuma sai ka zo kuma ka ƙara yin wannan, kuma ya za ku yi gasa, shikenan sai ku yi ta yin gasa, ko duka ba mai lada wajen Allah kenan. Inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Sai mutum ya yi ta kashe kuɗi akan abin da yake yana da kyau, amma akwai wanda ya fi shi kyau. Ko wanda za su je su gina masallaci, a maimakon su zo su kalli asibiti na Maiduguri, talakawa nawa ne a kwance a General Hospital, waɗanda ba su da kuɗin magani, waɗanda za a musu operation ba su da kuɗin da za su, tunda yanzu bandeji ma sai ka saya, Panadol, paracetamol sai ka saya, ruwa ɗin nan idan za a sa maka drip a ƙara maka ruwa sai ka saya, menene sai ka saya, asibiti ba wutar lantarki sai ka sai kendir ka sa a kan gadon mara lafiya. Da wane da wane da wane da suka gina masallaci kauye kaza da unguwa kaza da kauye kaza, in suka hada kuɗin masallacin nan da na wane da na wane da na wane, za su iya sayan generator wanda ke automatic one, wanda ke da an ɗauke wuta ya tashi da kansa dan asibiti ya samu wannan, talakawa su samu lafiya a asibiti. Ko su zai su yi borehole dan a samu wadataccen ruwa a asibiti, dan asibiti nan ne wurin da ya kamata ya fi ko ina tsafta. Amma saboda ƙarancin ruwa ka shiga asibiti ka rinka jin wari, gadajen mara lafiya ba za ka iya haɗe yawunka ba saboda mai ƙarancin ruwa. Bohol ɗin nan idan za a yi, mutum nawa ne wanda za su yi bohol a Maiduguri? Sun kai adadin yatsun hannunmu da na kafa? Wane haka? To amma duk sai ɗan shagaltar da kai da wani abu na garga, abu mai muhimmanci wanda in ka gina ka gina al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mummuni da zai mutu, bayan ya mutu aka zo aka samu mutum 40 musulmai tantagariya wanda ba sa shirka ba sa bid'a, suka yi masa sallah, suka roki Allah cewa ya Ubangiji ka tsamar da shi daga azaba. Annabi ce Allah zai anshi ceton su. To waɗannan mutane ka rayu da su a cikin su a gari ɗaya, ba su amfana da komai naka ba, ya za su yi ka samu taron da za su yi maka wannan addu'a? Amma ka zo unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, can ka yi rijiyar burtsatse, can ka je ka yi rijiya kankare, can ka yi kaza, can ka yi kaza. Wallahi sai a shekara 100 bayan mutuwar ka mutane suna maka addu'a, baka san su ba. Cikin addu'ar nan idan aka samu mutum miliyan 5 suka yi maka addu'a wanda ka shayar da su ruwa, a samu mutum miliyan 1 sai maka addu'a, Allah kalla ce an karɓa addu'ar mutum 100,000. Me ka manta? Wai me ya fara yana cin tsiran mata ko? To me ka manta, me ya fi wannan kuma? To amma duk sai shaitan ya shagaltar da kai ka je kana waɗansu ababen da ba su kai wannan muhimmanci ba. Dole ne sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa. Kuma attajirai su samu wanda zai faɗa musu gaskiya irin wannan fagata ne fa. Dan mutum na faɗa muku cewa ba ta ku kawo kuɗin ku sa aljihu ba, sai in kun bani zakka sannan ta yi, in ba ku bani ba ta yi ba, ta yi ga inda za ku saka a taskar Ubangiji, a account ɗin Allah, a inda za a ruɓanya maka so ba adadi. To duk waɗannan al'amura Iblis na katangance mutum akan wannan. In ka fi ƙarfin Iblis akan wannan matakin, sai ya ɗauke ka zuwa ga mataki na ƙarshe na bakwai. Mataki na bakwai shine ya san yanzu ka fi ƙarfinsa, to sai ya haɗa ka da shayatinul insi wal jinni. Kawai ya taso mutane a gabanka ya shuno maka su, Kamar da ɗan farauta idan ya ga zomo ke shune karnuka su bi shi, haka ki shedan zai izo maka mutane su biyo ka ba ji ba gani. Wannan ya zage ka ta can, wancan ya la'ance ka ta can, har kawai ya tsanin ɗinsu wanda ba sa son gaskiya, makiya Allah, makiya sunnar Manzon Allah su tsane ka. Idan a ma'aikata kake kwatanta gaskiya, a ce maka ai ka zama ustazu ko wani abu ake ce to ga wannan nan yanzu zai zo ce mana haramun ne, a saka a gaba.